Hukumomin tsaron Ghana sun cafke mutum 53 da ake zargi da aikata manyan laifukan intanet a wani gagarumin samame da suka kai cibiyoyin aikata laifukan na intanet a birnin Accra da kewaye. Daga cikin waɗanda aka kama, an bayyana mutum 44 a matsayin waɗanda aka yaudare su da aka shigar da su ƙasar da sunan samun aikin yi, amma aka tilasta musu aikata laifukan intanet, amma kuma an samu nasarar ceto su. Rahotanni sun nuna cewa dukkan mutane 53 da aka kama 'yan Najeriya ne. A cewar hukumomin, samaman na tsawon kwanaki 2 wanda aka gudanar bisa sahihan bayanan sirri ya haɗa hukumar tsaron intanet ta Ghana da sauran hukumomi. A yayin aikin an kwato kwamfutoci tafi da gidanka guda 62 da wayoyin hannu guda 52 da kuma bindigogi biyu. Haka kuma an kama mutum tara da ake zargi su ne jagororin ƙungiyar ta aikata laifukan. Shugaban ƙasar Uganda wanda ya jima yana mulkin ƙasar, Yoweri Museveni, ya sake samun nasarar lashe zaɓen shugabancin ƙasar bayan ayyana shi a matsayin wanda ya nasara a zaɓen da gudanar da kashi 71.6 cikin 100 na kuri'un da aka kaɗa. Hukumar zaɓen ƙasar ta bayyana sakamakon ne bayan kammala ƙirga kuri'u. Babban abokin hamayyar sa, jagoran adawa Bobi Wine, ya ki amincewa da sakamakon zaɓen, inda ya bayyana shi a matsayin na bogi. Bobi Wine ya ce sakamakon bai wakilci hakikanin ra'ayin al'ummar Uganda ba, tare da zargin makudi a zaɓen. Museveni ya gudanar da yaƙin neman zaɓen sa ne bisa abin da ya kira nasarorin gwamnatinsa, inda ya alkawarin ci gaba da samar da zaman lafiyar siyasa da bunƙasa tattalin arziki da kuma ƙoƙarinsa na mayar da Uganda ƙasa mai matsakaicin kuɗin shiga nan da shekarar 2030. Akalla mutane 39 suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon hatsari da wasu jiragen ƙasa suka masu gudun wuce sa'a suka yi a tsakanin biranen Malaga da Madrid na ƙasar Spain. Hukumomin Madrid sun shaidawa manema labarai cewa an garzaya da wasu mutanen sama da 75 zuwa asibiti sakamakon raunukan da suka samu sanadiyar kaucewa hanya da jiragen suka yi. Jirgin farko na ɗauke da mutane kimanin 300 daga Malaga zuwa Madrid, sannan jirgi na biyu da ya taso daga Madrid zuwa Hobla na ɗauke da mutane akalla 200. Masu aikin ceto na ci gaba da zakulo wasu mutanen da suka makale a jiragen kasan, yayin da Prime Minister Spain Pedro Sanchez ya ce wannan rana ce mafi muni da kuma jimami ga daukacin al'ummar ƙasar. Masarautar Spain ta wallafa saƙon ta'aziyya ga daukacin iyalan waɗanda hatsarin jiragen kasan ya rutsa da su, a yayin da shugabar hukumar zartarwar ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta wallafa saƙon alhini a shafinta na X, inda ta ce suna ci gaba da bibiyar wannan mummunan hatsari a yankin Cordoba. Gwamnatin Amurka a kokarinta na samar da hukumar samar da zaman lafiya a yankin Gaza ta aike wa kusan ƙasashe 60 bukatunta na cewa muddin kasa ta buƙaci a dama da ita a wannan tafiya, sai ta zuba kuɗi zunzurutun kuɗi har dala biliyan 1. Wasikar da Amurkan ta aike zuwa ga ƙasashen kusan 60 na bayani kamar haka: kowace ƙasa da ke sa ran zama memba a wannan hukuma za ta kasance shekaru 3 ana dama da ita, baya ga ta zuba dala biliyan 1 tsaba. A hukumance nauyin da ya rataya kan wannan hukuma shine na inganta lamuran tsaro tare da samar da shugabanci na gari wanda zai kai yankin ga tudun mun tsira, musamman yankunan da aka share lokaci mai tsawo suna fama da rashin tsaro, kamar yadda Amurka ta shata a wannan daftari. Amurka ta yi hakikance cewa muddin aka samu ƙasashe uku da suka amince da wannan tsari, hukumar ta tabbata. Shugaban ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai sun mai da martani ga barazanar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kakaba musu haraji akan kin amincewa da shirinsa na mamaye yankin Greenland. Shugabannin hakan wato sun yi gargaɗin cewa idan Amurka ta dage akan manufarta, to cutuwar da ke tsakanin ƙasashen yankin za ta taɓarɓare. Ƙasashen yankin nahiyar Turai da dama ne dai da suka hada da Denmark da yankin na Greenland ke mallakinta suka dunkule wuri ɗaya, suka kuma nuna rashin amincewa da ƙasar lasar takobin da shugaba Trump ya yi cewa sai Amurka ta mallaki yankin Greenland ko ba girma ba arziki. Haka ma shugabannin sun yi tsayuwar gwamin jaki akan barazanar da Trump na Amurkan ya yi cewa zai kakaba musu harajin yankan ƙauna na kashi 25 cikin 100 idan ba su amince ba. A ƙasashen Birtaniya da Denmark da Finland da Faransa da Jamus da Netherlands da Norway da Sweden duka sun bayyana shirinsu na shiga kafar wando guda da Donald Trump akan wannan barazana. To bari mu faru abin da tarayyar Turai. Shugabannin sun ja daga na Tarayyar Turai akan ƙoƙarin amfani da ƙarfi da shi shugaban Amurka Donald Trump ke yi ƙoƙarin yi akan ƙasar Denmark domin mallake wannan yankin nata na Greenland. Wai idan aka tafi haka, ina makomar Amurka a diflomasiyance? Daman Tarayyar Turai ita kaɗai ta rage mata a yanzu a matsayin yar barandar ta kuma babbar ƙawarta. To yanzu ƙasashen wannan yanki mafiya ƙarfi sun ja daga akan wannan batu. Yanayin diflomasiyar Amurka ya canja, ya zama kamar mulkin soja ake yi.
Haka.
Komai ta ƙarfi kamar yadda aka yi a Venezuela. Ya gama nan ya ji daɗi, to ya zo kuma Denmark nan ma yana so ya gwada wannan ƙarfin nasa. Shin zai nasara?
Eh to, gaskiya yana da wahalar gaske nasara, kuma ba za a iya cewa kai tsaye ba zai yi nasara ɗin ba. Duba ga yadda ƙasashen Tarayyar Turai suka zama 'yan barandar Amurka ko suka zama karnukan farautar Amurka. Kuma ka san dama Bahaushe ya ce shi munafunci dodo ne.
Me shi yake ci?
Wata rana zai ci shi. Idan ka duba zaka ga duk irin abin da Amurka take na danniya da zalunci da ƙoƙarin ƙwace ko amfani da ƙarfi akan wasu ƙasashe da aka fi ƙarfin su, zaka da haɗin bakin ƙasashen Tarayyar Turai ake yi. To yau kuma kaga buƙatar Amurka ta biyo ta kansu akan abin da ya shafi yankin Greenland. Kuma babu ko shakka ba makawa, bisa ga abubuwan da ake da su yanzu na alƙalma a ƙasa, ko menene zai faru, shugaba Trump zai zaɓi mallakar yankin Greenland fiye da alaƙarsa da ƙasashen Tarayyar Turai.
Kana ganin zai fito na fito da su ne a matsayin a misali a fannin soji?
Ba za a iya cewa zai amfani da ƙarfin soja kai tsaye a kansu ba, watakila zai iya zama option na ƙarshe. Amma babu ko shakka zai fito na fito da su ta hanyar diplomasiya, tsaro da kuma tattalin arziki.
To ya ƙaƙaba musu harajin kashi 25 in har ba su amince ba.
cikin 100
Sun kuma ce suna nan kan bakansu. Ƙasashe irin su Birtaniya da Jamus da Faransa. In a nahiyar Turai ba kan wallasa ba ne.
Haka ne.
A fannin tattalin arziki da kuma ƙarfin soji.
Tsaro da sauran abubuwa.
Yawa. Kuma da bazar su, ana iya cewa da bazar su Amurka take rawa. Musamman a manufofinta na ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya.
Tarayyar Turai.
Kana ganin lalacewa alakar nan, Amurkawa za su yadda kuwa Trump ya lalata wannan alakar ta tsawon shekaru wanda ita kanta Isra'ila tana cin more wannan alakar?
A'a, ba za su bari ba, saboda kamar da ka faɗa din, rigima da wa'annan manyan-manyan giwayen na Tarayyar Turai, Faransa, Birtaniya, Germany, Wato babban gibi ne ko kuma baya dangane da manufofin Amurka na foreign policy a yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya da Tarayyar Turai.
Jamus. Haka.
Saboda haka Amurkawa, musamman Majalisar Dattijai ta Amurka, Congress, ba lallai su bar shugaba Trump ya yi wannan katobarar ba. Dalili shine idan ka duba za ka ga yanayin siyasar Amurka a yanzu bayan zuwa shugaba Donald Trump a wannan karan, wato ya zo da yanayi na ɗumi, ya ɗumama ƙwarai da gaske. Wani abu wanda a iya cewa kusan ba a fiye ganin sa daga shugabannin Amurka da suka gabace shi ba.
Babu sauƙi, daga wannan sai a faɗa wannan,
Daga wannan sai a faɗa wannan, daga wannan. Saboda haka kamar yadda ka faɗa din shine manufofin na Amurka, maimakon abin da ake a baya ƙoƙarin samar da su ta ƙarƙashin ƙasa ko ta hanyar diplomasiya, ta hanyar tattaunawa tsakanin ƙasashen guda biyu, yau shugaba Trump ya zo da salon kwaci yin amfani da ƙarfi, saboda dole sai an samo wa Amurka abin da yake shine buƙatar ta.
ta ƙarfi kawai,
Don ka duba za ka ga Amurka tana cikin yanayi na matsi na tattalin arziki, wani abu da ba kasafai aka fiye sani ba ko aka bari a sani, amma gaskiyar magana shine Amurka tana cikin yanayi na matsi na tattalin arziki, musamman abubuwan nan guda biyu da Isra'ila ta ko kuma yaƙoƙin nan guda biyu na Ukraine da Rasha, da kuma na ita wato Isra'ila da Iran, ko ka iya cewa da Falasɗinawa.
Na Isra'ila da kuma
Wannan wani abu ne wanda ƙwarai da gaske ya taɓa ƙarfin tattalin arzikin Amurka, kuma ya taɓa wato tsari na foreign policy na Amurka ma kai tsaye, ta yadda dole shi shugaba Trump a yanzu baya ga ba shi da wata hanya da ta wuce yin amfani da ƙarfi don ganin mallakawa Amurka resources ɗin da yake ganin za su taimaka a recovering economy ɗin Amurka.
Yanzu ana iya cewa a fannin Gabas ta Tsakiya buƙatar Amurka bata cimma ba.
Haka.
A hasali ma yanzu abubuwa ne suke ƙara lalacewa mata a wannan yankin.
Kwarai da gaske.
Ƙasashe irin su Saudi Arabia da wato Qatar da Egypt da su Kuwait kusan sun dunkule guri ɗaya, Har da Iran.
Ƙwarai, eh.
Sun yarda su tafi akan inuwa ɗaya.
Haka.
Sun ware waccan ƙasar ta haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wanda suke wa kallon wato karan farautar Amurka.
Kwarai da gaske.
Wanda suke kuma zargin ita take haddasa duk wata fitina a yankin na Gabas Tsakiya.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Wannan ya biyo bayan kuma yunkuri da aka gano cewa Amurka na da hannu da Isra'ila wajen ita wacce zanga-zanga da ake a ƙasar Iran.
Wato kasan aka ce wai idan ruwa ya tsami sai akuya mai gemu. Kuma Bature ke cewa wai necessity is a mother of invention. A duk lokacin da ka sha wahala ka rasa mafita,
Dole ka koma ka nema kanka.
Dole ka nema kanka mafita. Kasashen Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa, wa'inda a da ba sa koren ganye da Iran, wa'inda a da Amurka ta yi tasiri wajen farraka alakar zumuncin da ke tsakanin wayannan ƙasashen, wa'inda a da Amurka take samun cikakken goyon bayan su na ta aikata duk irin ɗanyen aikin da take so ta aikata aikin Gabas ta Tsakiya, a yau sun gane cewa ashe Iran katanga ce a gurinsu. Duk lokacin da Amurka ta yi nasarar rusa Iran a matsayin katanga a gare su, to za su dawo tsirara, ba su da wata kariya. Sun yarda da wannan. Saboda haka babu wani zaɓi da ya rage musu a yanzu illa haɗa kai su tafi baki ɗaya da manufofi iri ɗaya da buƙata iri ɗaya don tabbatar da yin zaman lafiya yankin su. Amurka, ni kaina a makon da ya gabata ban yi zaton zan kwana in tashi gari ya waye ban ji an ce Amurka ta kaddamar da munanan hare-hare kan Iran ba. Amma yadda naga ƙasashen Laraba sun yi mi'ara koma baya, sun haɗa baki, sun yi magana da yawu ɗaya, sun tabbatar wa Amurka cewa babu abin da suka sa a gaba yanzu illa zaman lafiya da nutsuwa, peace and stability na yankin su, na tabbatar cewa an yi nasara kuma Amurka ta faɗa yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma yana da wahalar gaske Amurka ta ƙara samun guri da za ta iya yin tasiri, ta ƙara irin barazanar da ta yi a baya ga Iran.
Wataƙila shi sa suka nemi sauyi, wani abin da ke kira a turanci alternative a ƙasar Venezuela, ga tunda man Gabas Tsakiya ba zai ɗibi yadda ake so ba.
Haka ne.
Bara a nemo wata hanya.
Wato kasan su ƙasashen Gabas Tsakiya, baya ga ƙoƙarin ganin yankin ya zauna lafiya, cewa ba yaƙi, amma kuma suna duba makomarsu economically. Sannan ƙasashen Tarayyar Turai su ma suna duba makomarsu economically. Akwai mashiga Hormuz wanda kowa ya sani yau idan aka rufe ta ta awa 24, ba Amurka ba, ba sauran duk kowa sai jikin sa ya masa.
Ai da nahiyar Asiya da nahiyar Turai ɗin da Amurka, duk kowa sai
Kowa. kowa sai jikinsa ya gaya masa. Sun kalli wannan. Na biyu shine mai zai yi tashin goron zabin ta yadda Amurka ba za ta iya tolerating ba, ba za ta iya jurewa ba. Saboda haka ita kanta Amurkan ta tsaya ta kalli wato muradanta, ta kalli manufofinta. Babu ku shaka, kamar yadda Lawrence Wilkerson ya faɗa, former wato colonel, US Army Colonel, retired Army Colonel, ya tabbatar da cewa a yanzu faɗa da Iran ya bambanta da irin faɗan da aka yi da Afghanistan. Ya bambanta da irin abin da aka yi a Iraki. Ya bambanta da irin abin da aka yi a Syria. Faɗa da Iran wani abu ne wanda yake sabo, wanda kusan ba taɓa ganin sa ba. Kuma ba a hasashen nasara nan kusa. Wani abu ne wanda babu ko shakka duk irin ƙarfin Amurka, duk irin ƙarfin sojan Amurka, duk irin ƙarfin tattalin arzikin Amurka, faɗa da Iran an yadda an tabbatar a yanzu zai gurgunta Amurka. Saboda haka dole aka mai da wuka cikin kubi. Babu ko shakka za ga cewa duk irin salo da ake ƙoƙarin yin amfani da shi akan Iran, ai an yi, amma bai yi nasara ba. Yau akwai wato takunkumai na kare tattalin arziki akan Iran fiye da 8,000. A yau baki an kai matsayin da kusan ka iya cewa ba masa katsinki akan ita Iran din, an koma sa wa ƙasashen da suke cinikayya da ita, saboda ita an riga an toshe
Da an yi abin yaƙi yiwa, to bari a koma ga waɗanda suke ma'amala da ita.
Yau an zo an yi yaƙi na gwaji dan ganin kwanji, gwada kwanji.
An ga kwanjin kuma.
An ga kwanjin kuma. Iran ta zo da sababbin abubuwa, an ga tana da arsenals, makamai fiye da abin da ake tunani. Iran ba dan intervention na Amurka ba, da yau Isra'ila wata magana ake ba wannan ba. Saboda haka sun yarda cewa duk military advisors na shi shugaban Trump sun tabbatar da cewa a yau shiga yaƙi kai tsaye da Amurka ba abu ba ne wanda yake mai ɗorewa. Saboda haka sun yi amfani da wannan biyu ba, suka yi amfani da ingiza mai kan turuwa da suka yi wa 'yan Iran. Wato su fito zanga-zangar nuna al'adawa Kwarai da gaske.
Wai su fito su yi wanda ake ganin wasu ne suka aka ɗauki nauyin Ga makamai da aka samu, sun fito suna kaga mai zanga-zanga ina ruwan shi da makamai na harbin jami'an tsaro.
Ai bayanai sun fito sun Ina ruwansa da makamai? Kaga ai abin da suka faɗa, suka ce zanga-zanga da manufar da aka fito da farko halattacciya ce.
Amma yadda ta koma daga baya kuma haramtacciya ce. Abinda kuma suke, saboda suna da kwarewa da gogewa, sun yi samu ci gaba ta fuskar kimiyya da fasaha. Ai kaga kusan sati aka yi ana zanga-zangar, ba su komai ba.
Komai ba.
Sai suka Yawwa, suka saka kyamarori, suka sa drones
Amma sun ɗauko bayanai. Kyamarori da ana sanya idanu akan duk wanda suke zanga-zangar.
abin da ke faruwa. So kaga sai a gano cewa shiri ne na CIA, shiri ne na Mossad.
Shi yasa lokacin da za a kalli wannan majigi na wannan bidiyo.
Kwarai da gaske.
Ai an gayyaci dukkanin jakadun ƙasashen waɗannan ƙasashen yamma.
Musamman ƙasashen da suka yi Allah wadai da abun.
Yawa, an gayyace su da kuma na ƙasashen Laraba.
Haka.
To ku zo ku gani. Waɗannan su ne masu zanga-zanga.
Kwarai da gaske.
Da bindigogin su suna harbin jami'an tsaro, sun shige cikin mutane.
Kuma suna kona kadarorin Wannan zanga-zanga ce.
Kuma suna ƙona kadarorin gwamnati.
Kaga abin ya koma wani abu daban. Saboda haka irin salon da aka yi amfani da shi ne wato akan Saddam Hussein farko farko. An ka duba za ga farkon kifar da Saddam abin da aka kenan. 'Yan ƙasar aka
Wanda ke lokacin ba a samu ci gaba irin na zamanin yanzu ba.
Yawwa, ka gani da wannan zanga-zangar haka aka yi wa Muammar Gaddafi, haka aka yi wa Hosni Mubarak, haka aka yi wa Bashar al-Assad da farko farko. Son ka duba za ga duk da wannan salon aka yi, amma duk an yi amfani da irin wannan salon akan Iran, abin ya kiwa. Saboda haka dole ba wata mafita yanzu illa a dawo kan teburin diplomasiyar da Amurka da Isra'ila ba su so. Kuma a yau manya-manyan 'yan siyasa Amurka da manya-manyan masu baraji Amurka sun gane cewa yau Isra'ila tana dragging Amurka ne into yaƙi wanda babu dalilin shiga Amurka cikin wannan yaƙoƙin. Saboda haka idan an ci gaba da tafiya a haka, sun tabbatar da cewa Isra'ila za ta jefa Amurka ramin da sai ta yi tsalle dubu ba ta fito ba.
To masu sauraro, an muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci, sai dai kafin mai sallama ga maimacin wasu daga cikin kanun labaran da ku saurara tun da fari. Kun ji cewa an kama 'yan Najeriya 53 da zargin aikata laifukan intanet a Ghana. Yayin da Yoweri Museveni ya sake lashe zaɓen shugabancin ƙasar Uganda. Trump ya gindaya wasu masu buƙatar shiga kwamitin zaman lafiyar Gaza sharaɗa. Yayin da nahiyar Turai ko tarayyar Turai ta gargaɗi Trump kan shirinsa na ƙwace Greenland na ƙasar Denmark.